Eh, ni abin da na yi playing a mataki na role ɗina a cikin fim ɗin jarida shine ni ne daraktan fim ɗin ɗan jarida, shi ne darakta 1 na fim ɗin ɗan jarida da aka yi gaba ki ɗaya. Sannan kuma shi abin da muke so nuna a cikin fim ɗin ɗan jarida shine, ka san a cikin aikin jarida da akwai abubuwa kala-kala da suke faruwa. Ka san normally akwai good side da bad side ɗan jarida. To amma mu abin da muka ɗauka aikin ɗan jarida gaba ki ɗaya, mun fi nuna good side ɗin aikin jarida muka nuna gaba ki ɗaya fim ɗin. In za ka nuna gaba ki ɗaya, za ka kamar shi kansa shi Sadiq wanda ya play Sadiq, wanda ake nufi da shi Daddy, da ya play gaba ki ɗaya, da muka sako shi a cikin fim ɗin gabaki ɗaya, za a gan shi, shi ya fito a role ne ɗan jarida, mutumin kirki mai son faɗin gaskiya. Sannan kuma da other side akwai kuma ɗan jarida guda ɗaya kuma wanda ya play ɗaya role ɗin gabaki ɗaya, shi Lawan Ahmed, shi ma da ya play shi kuma ɗan jarida ne haka wanda ya fito a Mr. A, shi mutumin banza ne, sannan kuma ya so yana kuma a wata side na kirkinsa. Sannan kuma da akwai wata kuma a ciki, Dr. Lawisa, wanda ita kuma ita dama wannan gaba ita ce take ɓangaren negative aspect na aikin ɗan jarida. Amma za ga shi Sadiq ɗin da shi Lawan ɗin gabaki ɗaya an fi nuna muhimmancin aikin su inda suke fito da gaskiyar aikin ɗan jarida kuma da irin wahalar da suke sha a cikin fim harkar jarida. Abin da muka nuna kenan. Eh, to ai ka san shi fim da akwai abin da za ka nuna shi dan ya gamsa ɗan kallo ko wanda baka nuna shi daban. Ai reality ita gaskiya ai sai Allah. Amma dai mun yi ƙoƙari dai mun fi nuna dai gaskiyar su da suka fi gaba ɗaya a cikin harkokin harkar jarida gaba ki ɗaya.
A moto kenan.
Kayan shi wannan abin da muka nuna a wajen smoke ɗin da muka nuna a cikin ɗan jarida a ciki gabaki ɗaya, mun fi nuna shi wajen da ake yin abun crime, especially ɓangaren shi ya yake suna ma shi Madugu. Mun fi nuna shi a nan wajen gabaki ɗaya. Kuma sannan abin da muka nuna shi gabaki ɗaya, za ka zuwa shi ai dare ne. Ka san da akwai abubuwa da yawa da ido baya gani in dare yayi, wanda kyamara suke gani irin wannan abubuwa na wannan hayaƙin da muka dinga sawa da irin wannan duhu duhun da ake sawa. Ai a reality kullum kana kallon fina-finan za ka ga akan noma dare, kan ga noma ana nuna fuskan mutum sosai da sosai. Ai a dare ba haka yake ba. Sannan kuma inda duniya da take ciki gabaki ɗaya yanzu kamar mu nan Afirka, abubuwa mu of smoke, dare duhu. In ka ta kuma Europe, in kana kallon fina-finan Turawa, za ka su wasu smoke ɗin za ka ga kare irin na snow ne, na haske snow sosai da sosai, especially ma irin Europe can irin su Rasha, su Ingila, ga irin ana nuna irin wannan abubuwan. To mu kuma a nan namu West Africa, mu kuma nan muna da wannan duhu in dare yayi, bisa muka dinga sassawa da ga abubuwan. Kuma da ana kuma ƙarasa shi ne for the verification of a movie na shi character ɗin da ake nunawa. Shi abin da aka nuna ma shi Madugu ba an nuna ba ɗan siyasa ba ne, ɗan takarar siyasa ne wanda ya je sai wa'ansu irin delegate delegate a ciki don a bashi takara. Abin da mutane har yanzu ba su gane yake na fim shi ba bai fito ya play role shi yana da mukami sanata ba ne, shi kaza, shi ɗan takara ne. Abin da aka nuna shi kenan. Amma muka tafi season 2, za mu nuna kuma good aspect na su 'yan siyasar da suke kore irin waɗannan mutanen banzan. Ta kasan normally mutanen banzan suka samu kuɗi sai sun ga zuwa kuma suna shigewa suna zama mutanen kirki, wanda kuma in real life ba haka suke ba. In real life kaga duk mutum banza ai yana so ya zama mutumin kirki. Ai harkar siyasa harkar ta mutanen kirki. To wannan abin ake so a nuna mutane, ga wani mutumin banza can shi yana so kuma ya zo ya zama mutumin kirki, yana sadaka, yana kaza, yana nuna shi mutumin kirki ba ne. Other aspect ɗinsa kuma kenan, duk lokacin da ya sama babbar riga za ga nuna shi mutumin kirki ne, amma wannan bad side ɗinsa ne ake nuna mashi. Eh, saƙon da ake so a kai wa mutane shi a ɗan jarida, gaskiya saƙon nan suna da yawa a ciki gaba ki ɗaya. Yanzu full saƙon yanzu ka fara ganin sa a season 1, muna so mu nuna ma cewa ga aikin, ga inda 'yan jarida suke yi, suke sakulo irin abubuwa na kirki. Yanzu kuma a season 2 ɗin kuma da akwai abubuwan da muke ɗorawa wanda kuma sai an saurare mu an gani. Eh, gaskiya mu sai ɗan jarida gaskiya an so a audition gaskiya da ni da producer film muka ce gaskiya wane shi wannan muka sa Mr. A din shi zai fi zama a ciki, saboda akwai abubuwan da muke so nuna amma sai a season 2 gaskiya.
Shiga, shiga, shiga ciki.
A ba damuwa, za mu ɗauka mana.
Da kalubalen da muka fuskanta shine wajen shooting din fim din, an dan samu abubuwa da yawa har aka zo wajen editing da kuma da kuma. Amma gaskiya alhamdulillah, duk abin da ka san dama, duk abin za a same shi mai kyau sai an samu dama wani irin wannan ƙalubale, wanda kuma ni to me ba wani ƙalubale, is part of the job. Haka aiki yake, duk abin da aiki sai an samu irin wannan abu. Ai ba abin da mutum zai tuwo a rayuwar sai ka shigo ka shige direct, ai dole da here and there.
Rolling.
8 24, camera 1, see you on Babba, camera 2, see you on Aliya, take 1.
Eh, producer film gaskiya ya taka rawa sosai, so da ya dage sosai da sosai, ya yi ƙoƙari sosai wajen tun daga farkon fitar da script ɗin fim ɗin da zama da su daraktocin a zuwa a magana wajen gudanar da fim ɗin, wajen komai dai. Gaskiya producer fim ɗin da gaskiya zan bashi maki, zan bashi irin kashi 80 ɗin nan, gaskiya ya yi ƙoƙari. So da ma saboda jajircewa ma season 2 ɗin ma kaga an rubuta episode ma da ɗan dama, amma aka dawo aka ce a sake rubutawa. Haka shi ma aka yi shi season 1 ɗin. Shi ma na jin season 1 ɗin, ina jin mun samu wajen canjin da aka yi, ina jin zai kai wajen guda huɗu. A rubuta a ce bai ba, a rubuta a ce bai ba, saboda dole sai ka yi balancing, saboda baka zo ka shiga haƙƙin wani ba, ka je ka shiga sana'a wani ka nuna ba daidai ba ce ba, nan ba daidai ba ne.
Slate, slate. Ba magana, ba magana ko?
Sannan kuma again da akwai gudunmawa da su kansa injiniya suka ba mu, especially gidan rediyon nan na Premier Radio. Kuma duk abin da ya shafi wani studio ke gani gidan rediyo, duk Premier Radio ne suka bayar. Yanzu kamar gidan talabijin na Tambari TV sun ba mu gudunmawa sosai da sosai. Duk yawancin abubuwan da aka dinga shooting a ciki, abin da ya shafi studio da kuma da kuma kaga Tambari TV suka bayar. Gaskiya muna musu godiya sosai da sosai. Eh, wannan kamar da kai magana da Turai haka, da akwai dan haka kwasa-kwasai da aka je aka yi a waje, wannan karo ilimin harkar ne da sosai da sosai. So da ka san yanzu duniya ce gabaki ɗaya ta dunkule ta zama guda ɗaya a harkar filmmaking gabaki ɗaya. Saboda yanzu wannan bayanin da ke ma gabaki ɗaya, in the next 3 to 4 years gabaki ɗaya ma fim ma sai an daina ganin sa ko ina, sai dai mutum ya je hawar online. Sannan kuma dole irin wannan sai ka shiga YouTube, ko ka je Amazon, ko ka zo Netflix, ko ka zo wannan HBO ko Hulu. To duk yanzu nan gaba nan za dinga kallon duk abin da shafi harkar fina-finai. To kaga dole mu ma masu harkar fina-finai nan Kannywood sai mun je mun nemo irin wannan ilimin dan mu koma da wannan standard din. Yanzu yan jarida har yana na akan YouTube din Mai Shadda Global Resources, yana na akan YouTube channel din nasa, wanda zaka je kalla insha Allah a gargadan sa daga wani episode 1 zuwa episode 13.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.